Saboda haka sai ya ce shi wallahi sai ya sayar a kasuwa. Bai ga ka san akwai matan da in kanta ya zafi, in miji a kalmomi da bai kamata ta faɗa ma miji ba, in ta cika ta batse ta ƙoshi, in za ta yi magana da miji, in miji ya gaya mata yau ban yadda ki fita ki tafi anguwa ba, sai ta yi kalma, ba zagin shi ta yi ba, amma fassaran a Hausa, fassaran ta zage shi ne, ta raina shi. Sai ta ce ban ga uban da ya isa ya hana ni fita ba. Kun gane? Zagi ta mishi ko ba zagi ba ne? To irin wannan kalmomin ba a so mata ta dinga yi a gidan miji. Ko kuma ya ce, miji ya ce duk wanda ya sake taɓa yaron nan sai na mishi bula, sai na mishi, sai zai ga abin da zan mishi. Sai ta kama yaron ta lakaɗa mishi duka, ta ce in ga uban da ya isa ya hana ni dukanka. Me take nufi? Ta zage shi. Ko kuma mai gidan ya ce mata yau ba za ki je wannan gayyatan bukin ba, ki bari sai wani buki, sai ta ce ban ga uban da ya isa ya hana ni fita ba. Duka akwai mata masu irin wannan rashin mutunci. Wannan na san babu a Najeriya. Ko akwai? A ni ba. Allah ya muku albarka. Saboda haka akwai kalmomin da za mu zo mu irga kalmomi kamar guda 25 wanda mata bai kamata ku dinga faɗa ba mu mazajenku. Mazajenku suna da daraja a wajen Allah, suna da daraja, suna da kima a addinin musulunci, kuma suna da kima. Yanzu shi yasa za ku ga waɗansu matan da wanda ba musulmai ba suna kuka cewa ku matan musulmai, mu maza mu muna musulmai, mu muna yawan sake mata, su kuma ba sa sake matansu. To wata matan yanzu muku tambaya, na yi tambayan bara, yanzu mata ka ce mata kar ta fita, ta ce ban ga uban da ya isa ya sa ni fita ba. Ku ji kalman nan, hayya hayya, ka ce to ba za ki fita ba, sai ta zo ta ci kwalanka, da ta shaƙe wuyanka, ta shaƙe ka. Akwai matan da in muguntanta ya tashi, in ta shaƙe wuyan mai gida kuma sai ta kama gabansa, sai ka ga idonsa yana haka haka, yana ta shaƙe shi, tana da ƙarfi, ta shaƙe shi sosai. Don Allah yanzu wannan matan idan ya wanka mata mari, ya yi daidai ko bai daidai ba? Yaushe za ka ce sai ka je ka kai ta police station? Ai ka mutu lokacin. To in ya mare ta kuma ce la ilaha illallah, bai marin mata ne, kar ku bashi mata. Ta riƙe wuyansa, ta shaƙe shi, idon jigulugulu, ta riƙe gabansa, yana suma, yana nema ya mutu. Don ya samu ya ɗan wanka mata mari masu zafi guda biyar, shikenan ya yi laifi? A'a, ni ban faɗa ba, ya yi laifi? A'a, ai ban gane ba, eh ne ko a'a? Ya kamata ya yi da ya kwaci kansa ne ko bai kamata ba? To a addinin musulunci wanda ya mari matansa da gangan, da gangan, ana love, ba zagin shi ta yi ba, ba maganganu ba, ba cin ƙwallon shi ta yi ba, ko zagin shi ta yi ma ya barta da Allah. In ta zage shi ya barta da Allah, zagin ya koma kan mahaifanta. Idan mahaifanta sun mutu, zagin ya koma kan, wato suna barzak, zai je same su. Allah ya sawaka. Akwai matan da zaka ga haɗa mara za ta sha su yi dambe da mijinta. Wata matan kuma wuka take ɗaukawa, za ta ɗauki wuka, o hosa ya laɓi, o jaga, o porta gite mako, o ɗon porta gite mako, o ɗon fufa. Aljanu ne ko waye wannan? Yar mero ko? Da yar mero tana ba za ta yi wannan mummunan aika aika ba. Tana huci, to me zaki da abun nan? Wata kuma kwalba take riƙewa. In kanta ya zafi kawai sai ta je ta ɗauko kwalban Coca Cola ko kwalban irin rock ɗin nan, tana zuwa sai ta fasa a bango tukuna, fas, sai ta nufo mijin. Wallahi sai ka gudu, in ne kai sai an tsallake katanga. Don ka gudu wannan ba laifi ba ne. Kuma wai shiru shiru ba tsoro ba ne. Gudun menene? Idan ka tsaya za a iya abin da ba kyau. Zuciyarta ɓaci za ta iya caka maka. Idan ta caka maka ko baka mutu ba, kai kuma za ka iya kwacewa ko ka caka mata. Kaga kai naka kile ka kashe ta. To in ka kashe ta kuma hukuma ba za su barka ba. Yayi daidai? Kun bata ma musulunci suna, dan kuka mai jama uwarsa harbi. Kun jawo ma musulunci asara. A nuna ku a social media, mace ga dogon hijabi 4 meters ko kuma 4 yadi, an mata babban hijabi babba, ta watsa gashi a social media ana hira da ita ta kashe mijinta. Wannan ba abun kunya ba, ba abun takaici ba? Accidentally shaidan cikin mintuna kaɗan ya sa zuciyanta yana huci. Manzon Allah ya ce in zuciyanka ya ɓaci ka sha ruwa, in zuciyanka ya ɓaci ka zauna, in kana tsaye ka zauna, in kana zaune bai kwanta ba ka kwanta gaba ɗaya ka shingida.
Kai, in kana zaune ne ma zuciyanka ya tafasa ya ɓaci, ta zo ta gaya maka, in akwai matan da zo ta ce maka, "In kana ƙaunan uwarka da ubanka, ka sake ni."